Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Bahaushiya babi na 58. Zarar idanu da ta yi cikin fusata tana tambayar sa abin da suka min, amma da yake munafukai ne sai suka ɓata rai alamar babu abin da suka min. Duk yadda na so sarrafa jikina na miƙe na kasa, ina kwance a gurin. A hankali ta ɗago hannunta a babban ɗan yatsa na kafana tana kallo na, wato dai ba za ki rage jin haushin matar mijinki ba. Ita da take da yadda za ta juya mijinki shine yake kinta, ga damar ramuwar nan. Ba an kafa musu doka ba, kawai ki sa musu ido kira abin da zai faru. Duk da ban so gaya miki mu suwaye ba, amma na san kin fahimci mu ba mutane ba ne irin ki. Kakan mijinki shine yi mana alkhairi, bani manta mun fito daga birnin Kisra, kasancewar mahaifina shine sarkin Kisra a Naruddin bin Aslam. Ina da 'ya'ya biyu, Yazid da Amina ta kanwata na Matallahi. Sun koyar da kanta ta yi tana share kwalla, sannan ta kalli kowa yadda suka damu na tashi. Sannan ta ce, mu zuri'a matafarkin musulunci muke, ba mu taɓa cutar da ɗan adam ba, ko da ko ya kasance a zalimi. Mun tashi da gata tarbiyya, uwa uba ilimin addinin musulunci. Kuskuren da na aikata ba komai ba ne sai bijirewa mahaifina magajin garin Kisra Imran bin Faris. Sai ku ce kun manta da Zulja, Imran mijin Zulja. Imran malami ne babba a Kisra, kasancewar mahaifin shi malami ne shi ma, amma Imran ya haɗa abu biyu, malanta da jarumta. Gashi mutum ne da yake da haƙuri da biyayya, don haka mahaifina ya ga dacewar ya haɗa mu a matsayin miji da mata. Sam ni bana son Imran, kasancewar shi bai cika sakin fuska ba, shi yasa lokacin da aka bani shi na ji bana son shi kuma ba zan iya auren shi ba. Wata juma'a mun fita kasuwa, a nan na haɗu da Ayatullah bin Asadullah. Tun da ya gani yake bi na, ganin haka na shiga gudun kar ya gani. Ƙarshe sai da ya zo har cikin gidanmu a matsayin mai kula da wasu abubuwan da yake an sanya aurenmu nan da shekara guda. Don haka na amincewa Ayatullah muna shiga soyayya har muka lokacin da biki ya karato, a nan muka ji ba za mu iya haƙura da juna ba, don haka muka tattara muka gudu ana gobe ɗaurin aure na. Bayan mun gudu zuwa garin su Ayatullahi, ashe shi ma ɗan babban malamin ne kuma babban gidan Sheikh Najim Daula, ya amshe ni hannu bibbiyu tare da 'yan uwansa Ayatullah. Sai dai matsalar mahaifiyar shi ba ta karɓe ni ba, duk da na zo da hatimai masarautar mu, amma haka Ummi Hurmat ta ƙi ni. Shekarar mu 30 a Benin Askandariya na ƙasar Misira, ina kusan kunsan bakin ciki, amma ban taɓa nuna mijina ina cikin damuwa ba. Matsalar da aka samu, duk lokacin da na samu ciki lalace yake, ban taɓa damuwa ko akwai wani matsala ba, sai lokacin da ta saka shi a aure Fanilla. Abubuwan babu daɗi, don in zan kwana na wani ba za ki ji daɗin labarin ba. A hankali ya fahimci halin mahaifiyar shi, sai ya tattara mu muka dawo yankin nan da muka ga kuka ga mu, shi ya kafa garin. Wata rana kukan mijinki ya fito da shanu, nan ya gama ni da Fanilla mun ɗauki yaro na mai suna Abis za mu neman magani, don matsalar da nake samu idan na haifi yara sai sun data sai su fara ciwo, jikinsu na kore. A nan muka haɗu da shi, ya kalle mu sannan ya ce, bayan Allah ku kawo yaron nan na duba shi. Nan muka mika mishi, murmushi yayi sannan ya ce, ai koriya ce, ba ta da wata doguwar jinyatuwa, kasancewar idan za mu nemi maganin ta to nan da wani lokaci zai warke. Mika min yaron yayi sannan ya shiga cikin daji, ya jima sosai dan har mun cire rai zai dawo, kawai sai gashi da ganye a duruku da ganye biyan da zungun sai hararrabi da sabara. Don haka ya nuna min sabara da hararrabi zan sha biyan da zungu da ararruku na yaro. Mun yi godiya sosai, ganin kayan zai mana yawa shine ya ɗauka mana har alƙaryar mu. Tunda muka iso malam ya gamu yasa almajirai suka amshi kayan, sannan ya tsaya tare da kallon garin ya ce, gaskiya garin nan yayi kyau, ga ni'ima iri biyu. To bayan Allah na barku da alkhairi. Cikin sauri malam ya ce, Malam Abubakar, ka manta da ni ne? Dago kan shi sannan ya ce, an yi haka yanzu na tana ka. Ashe sun taba haɗuwa da jimawa lokacin da malam ya haɗu da wata ibtila'in da yake yana fita da awa a hanyar dawowar shi, wasu shedanan aljanun suka biyo shi za su far mishi, shine kakan mijinki ya far musu har ya illata ɗayan su. To da yake bai san cewa mu ba mutane ba ne, sai suka kulla abota da mijinmu. Bayan sun gaishe sa yake tambayan shi sha'anin rayuwa, ban san iya adadin tattaunawar ba, sai dai yayi mana sallama inda muke tambayar shi me za mu bashi. Dariya yayi sannan ya ce, abubuwa guda biyu sukan dawo wowa mai shi, alkhairi da shari, idan bai faɗa kanka ba zai faɗa bayan ka, don haka na gode sosai. Tun daga lokacin ban kuma waiwayo shi ba, amma mun yi alkawarin duba bayan shi, sai dai kuma aka samu akasi, domin kuwa mun koma Askandariya ba mu samu halin dawowa ba sai lokacin da kuka fito da Abubakar aka sanya muku abu a hanya, shine muka karkato da motar ku zuwa alƙaryar mu. Yanzu dai zan barki domin ki kashe rigimar Kakanku da mijinki. Sannan zan dawo na baki labarin yadda suka tafi da shi hannun arna. Tana tafiya na buɗe idanuna daidai da ta rufe bi da duka. Tana yi tana kuka tana faɗin, "Dan ubanka, gaya min me kuka mata." Kai jama'a, haihuwa da maƙiyi ba abin ka ba wa masoyi ba ne. Wallahi sai na saka 'yan sanda sun kama ka kuma ka tafi da 'yar banzan nan, bani son ganin ta. Haba Abubakar, me laifin Husna dan tana son ka? Tun kana arnan ka take bibiyan ka. Me yasa ba za ka gane cewa tana yin komai ne dan kai take yin shi? Me yasa ba za ku fahimce ta ba? Me yasa ka aure ta idan ka san cutar da ita za ka yi? To wallahi za ka rabu da ita, dole ka sake musu 'yar mutane. Mungu a zalimi, kafiri ya gauraye jinin jikinka, shine bari ka kashe musu. Dada, na kira sunanta a hankali, da sauri ta juya tana kallo na. Miƙewa zan yi da bana ta yi saurin dakatar da ta hanyar cewa, "Kar ki kuskura ki takura min yaro na, don haka ki kwanta, sai a kira likitan ta duba ko ya zau." Dafa goshi na goshin sai a tsorace ce da ba ta haƙirjin ta ya shiga buga tare da tsoron abin da ta aikata. Nan ta shiga mazurai kafe ta da ido Umi ta yi, sannan ta ce, "Me kike nufi, ciki kuma taya?" Cikin makirci ta yi maza ta ce, "A ina nufin ta yi a hankali domin faɗuwa ta yi abin ɗaki, cikin ta ya bugu da abin bayan gida, shine aka ce kar ta motsa jikinta." Shiru suka yi, basu ce mata komai ba, suka ci gaba da tambayar me nake so. Yunwa nake ji, na gaya masa a hankali. Komawa gida ya shi da dabana a hanya ya mata rashin mutunci tare da gaya mata magana wanda ya saka ta kuka, don har da gori ya yi mata. Sannan ya ce mata, "Zaki koma Naija soon. Idan zan tafi tare za mu tafi, ki bar min mata da dangi na su zauna cikin salama. Ke shi ɗaniya ce, babu alkhairi a tare da ke. Haba, wannan wace irin masifa ce? Wallahi idan dangi na suka gane abin da kika sa na aikata, sallame ni za su yi. Ke muguwa ce, kin sani ina ta ganin laifin Husna bayan ke ce da son zuciya. Ita dan na yi farin ciki take komi, ke fa dan na yi bakin ciki iyaye na su ji ba daɗi kike komi. Zaki koma yadda yake mata, zaka sha mamaki." Da ta gaji da masifar shi ta amsa ya kuwa dalla mata mari. Dama yana neman inda zai sauke haushin da ya sauke akan ta, ya mata rashin mutunci. Ƙarshe suka sauka akan hanya suka yi kaca kaca, har ta ce mishi, "Na rantse sai na sanya ka kuka da idan ka, sai na raba ka da ita wasu na ciwon sanyin da na saka maka. Wallahi ban so ya kasance sanyi ba ne, so na yafi cutar muni wanda zaka gane kayi wa addinin mabatalci. Bayan mun gama maka komai shine bari ka koma wani addinin. Zaka yi da na sani. Zan dawo kuma zaka sha mamaki domin ɗana na jikin Husna tawaci, domin kai babu kwan halittar ka da zai iya sarrafa ɗa. Shi yasa na dulmiyar da kai bayan na sanya an maka ƙaryar zaka iya haihuwa bayan kuma ba zaka iya ba. Kaga kenan kana kishin matarka kar ta bi maza. To ai idan na gaya maka dan waye a cikin ta, mutuwa zaka yi da bakin ciki. Haha, ka zata zan yarda na shanya bakin cikin da dangin ka saka min ne? To albishirin ka, mahaifinka yanzu za a kira ka domin ya faɗi. Mahaifiyarka ce na kasa na kasata. Idan ka yi wani yunkuri next, abin da zai faru shine za a iya tuhumar ka da ta'addanci. Kakarka na ƙyale ta ne saboda shekarunta da kuma ita ɗaya ce, ba zan iya da ita ba. Amma Imam Modibbo, aikin da aka sa ni akan shi ya ƙare. Mu je gida na ɗauki kayana, sauran kuma yan ƙungiyar CEN za su ji da kai. Ina son ka, amma Uncle Amos yana buƙatar jin labarin mutuwar babanka, shi yasa na zaɓi ajiye ganyen tea ɗin da za a dafa mishi yana sha kullum, yana lalata komai." Shafa fuskar shi ta yi tana ce mishi, "Ɗauki wayarka tana ƙara." Hero ya fito baro baro a sannu ta yi swipe ɗin wayar cikin tashin hankali. Ummi take ce mishi, "Kai maza ka zo, abban ku ya faɗi." Katsa kiran yayi yana kallon Dibana. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Kana mamakin cutar da ne maka? Ha'inci, munafunci duk a jininmu yake. Kai ne bako a cikin addinin mu, shi yasa baka sani ba. Mu kuma za mu iya aikata hakan. A lokacin da ka so yaudaran kanka ka ce baka son Husna, tun a lokacin na ɗaura ɗamarar wargaza ka. Bai kai iya ba, hatta kazar gidanku sai na lalata mata suna. Na so na fara daga yarka, sai uwar yarinyar ta shiga tsakaninmu, shi yasa na koma kan mahaifinka. Ka ji yadda mahaifina ji lokacin da ka ce baka suna. Shi ya so na haƙura da kai saboda ya san ko ba jima ko ba daɗe za ka koma gurin danginka, amma ina baki ƙarshe ni ce na zuba mishi guba ya ci ya wulla saboda kar ya man sanadin da zan rasa miji irin ka. Haha, ai na san addinin ku ya hana wannan abin, amma na cusa maka tausayina da rashin son kuka na. Kai kuma kai abin da na saka bayan ka san Husna za ta iya kin amincewa, amma saboda tana son ka ta amince don ta samu kusanci da kai. To ka gaya mata na bar mata kai don na san baka da amfani da zaka yi mata sai na sex, shikenan ba kai ba haihuwa, amma don makiyinka yana cikinta. Ranar da ta haifa ranar zan gabatar maka da uban shi, sai ka san yaren da zaka mata bayani. Shi yasa na hana ka." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.